Abin da kake so. Domin mara kunya shine zai yi abin da ya ga dama. A wannan hadisai da na karanta da wannan faɗakarwa, nake so in jawo hankalin 'yan uwa musulmai, maza da mata, musamman waɗanda suke aika abubuwa na tsiraici da zage-zage a bisa kafofi, su ji tsoron Allah, su kasance masu kunya, musamman mata wanda suke hawa bisa TikTok da wanda suke hawa bisa Facebook da Instagram da sauran dukkanin kafofi da ake yaɗa abubuwa. Ku kasance masu yaɗa alkhairi, ku kasance masu yaɗa abin da ke da alaƙa da kunya, ku kasance kada ku yaɗa sharri, domin abin zai bi ku ne kuma zai zama muku nadama. Kuma duk wanda zai maka nasiha yana son ka ne, yana so ka tsira ne. Tare da cewa ni ban yarda ba a yi ma mutum nasiha a saman kafa, ko da ku ya yi abin da ke nuna fitsara a saman kafa. Wani ya hau Facebook ko TikTok ko wani kafa ya yi fitsara, ya yi rashin kunya, to kada ku mayar mishi da wannan. Kada ku ɗauko hoton shi ku ɗora ku ce wanda ya yi wannan ɗin nan wato bai kamata ba. A'a, ku shiga cikin lamban shi shi kaɗai ku mishi nasiha. In ya gyara kun ci nasara, in bai gyara ba dai ku dai kun mishi nasiha. Amma ba musulunci ba ne, ba hikima ba ne ka ɗaga mutum ka nuna shi ka mai nasiha cikin jama'a. Ko da ya yi ɓanna cikin jama'a, kai in za ka mishi nasiha kada ka bi salo na jahilai, ka bi salo na addini, salo na ilimi. Ta wannan hanyar kaɗai ne za ka iya gamsar da mutum kuma ya san ka girmama shi, ka kimanta shi lokacin da ka tashi mishi nasiha. Kuma idan za ka wa mutum nasiha, ka mishi da kalmomi na girmamawa. Kada ka ce wannan tsinanniyar, wannan fitsararren, wannan marar kunya. A'a, wannan duka ba kalmomi ba ne da za ka yi amfani da shi wanda za ka ma ɗan uwanka nasiha. Kenan in za ka yi nasiha, ka san wa za ka ma nasiha, wani lokaci za ka mishi nasiha, dan wace kalma za ka mishi nasiha, kuma dan me za ka mai nasiha ɗin. To wannan duka yana da tasiri. In aikata ne ka ma mutum nasiha shi kaɗai bai karɓa ba, ko ya maka fitsara, ya maka rashin kunya, ka ce to Allah ya shirye ka, ni dai nauyi ne na sauke. Kaga wato kai dai ka sauke nauyinka. Kuma babu masoyinka a duniya kamar wanda ya maka nasiha. Shi yasa malamai suka ce nasiha shine iradatul khairi lil ghairi, ka soma waninka alheri shine nasiha. Kuma annabi ya ce addinu an nasiha, addini nasiha ne. Idan ba a ma juna nasiha ba za a iya gyarawa ba. Masu nasiha ma suna buƙatar nasiha, kowa yana buƙatar nasiha. Idan an maka nasiha kar ka ki karɓa, ka karɓa, domin wanda ya maka nasiha ya so alkhairi ne a gare ka. Allah muna roƙonka ka sanya albarka cikin wannan kalmomi, ka sanya mu cikin masu kunya, domin siffa ne naka da siffan annabawanka da mala'ikunka da kuma siffan bayinka na gari. Kuma rashin kunya siffa ne na shaiɗan da shaiɗannu. Allah ka raba mu da rashin kunya, ka cika zukatanmu da kunya da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.